بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبغير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙaji da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan tafsiri Allah ya masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya zata mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul An'am. Cikin iyawa Allah Ta'ala mun aji aya ta 96 da shida. Za a yau muna 25 ga watan Rabi'ul Awwal 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan tara 2025. Za mu tashi aya ta 97. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Muna tashi ko? To za mu tashi ta 96.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gwada mana ayyukan Ubangiji tabaraka wa ta'ala waɗanda yake zuwa ga bayu don bayu su tsayantar da shi da bauta. Allah ya ce faliqul isbahi, Allah shine wanda ya samar da haske, ya ƙaga shi, ya samar da shi daga duniyar ɗan adam don ya ji daɗin rayuwa. Waja'ala laila sakanan, Allah ya sanya dare da wurin nutsuwa. Da Allah ya yi duniya iri ɗaya, dare zalla, da duniya ta gundar ɗan adam dare bai yiwuwa, sai duniya ta yi kankara, sanyi yawa. Da kuma Allah ya yi duniya yini zalla, ɗan adam zai gajiya da aiki, bai san lokacin hutawa ba, kuma zahi zai wa duniya yawa sai ta ƙone. Allah ce wal shamsa, kuma Allah ya samar da rana. Ita wannan rana tana amfani ga gare ku da ɗiranku da dukkan abin da ka doron duniya yana amfanuwa da wannan rana. Sai Allah ya ce yini guda lokaci ɗaya mustamirra, kullum tana sifa guda. Amma wa alƙamara husbana, Allah ya muku wata mai canzawa don ƙirgan wata.
Yau kwana ɗaya, wata kwana biyu, an shekara. Da Allah ya yi wata irin dare irin rana a yanayi ɗaya, da ba ku gane yadda ku ƙirgawa a shekarunku da kwanukanku. Amma waɗannan duk daga cikin tsare-tsaren Allah da yawa duniya don kawo ɗan adam a cikin duniya ya zauna cikin natsuwa da aminci da kuma duk abin da yake buƙata Allah ya kawo a duniya. Kana buƙatar sanin yanayi da lokuta, sai Allah ya waɗannan tsare-tsare. Zalikum wa tsara wannan aiki ai taqdirul azizul alim, mai kaddarawa na gagarau kuma alimin ƙwararre ga aikinsa. Ai faliqul isba, Allah shine wanda ya ƙaga haske, kama annahu faliqul habba wannawa, kamar yadda Allah yake ƙaga ƙwaya da gurtsun dabino, kazalika haka kuma Allah faliqul zulmatal layli, haka Allah yake ƙaga cikin duhun dare mai duhu sai ya bayar da haske, shamilin lima ala wajhil ard, wannan duhun ya game dukkan doron ƙasa. To haka nan sai Allah ya kawo shi ko ya kagar da dare ya bi haske bidda ya inda ba da haske, yasbuhu allazi yakhluquhu shay'an fa shay'an. Shi wannan haske yana biyowa a hankali a hankali, da su kaɗan ba a wuce awa ɗaya ta wuce ga haske kana gani a duniya, amma a hankali a hankali a hankali har aka waye gari yanzu hasken da kanka ka da babu shiya. Kuma haka za a zo wa a jima kaɗan in aka ɗauki awoyi, shi ma za a ga hasken na fara tunkarar duniya. Dalilan da ka nuna cewa duniya na kusan wayewa za su fara zuwa har a hasken ya bayyana. Hatta za hazba zulmatul layli kullaha, haka haske ka zo wa hina tunkuɗar dare har a waye gari dare ya ɗaga gaba ɗai. Wa ya khalifa hal diya'u wa nur, sai ya zan wanda ya mai duniya shine haske amun wanda ya gama ko ina. Allazi yatasarrafu bihi al-khalqu fi masalihim wa ma'ashihim, wanda ka bayar da wannan haske mai sarrafa halittu baki ɗaya ga maslaharsu da rayuwarsu. Rayuwarmu da maslaha mu tana ga Allah, haka waɗannan canje-canje da tsare-tsare suna wajen Allah. Wa manafi'i dinihim wa dunyahum, shi ke sarrafa amfanin duniyar ɗan adam da kuma addininsa. Walamma kana khalqul muhtajina ila sukuni wa istiqrar, yayin da ya zan halittu suna da buƙatuwa zuwa ga samun natsuwa da kwanciya wa rahatan da hutawa, an yi ɗawainiyar dare, an yi ɗawainiyar yini kai, ana buƙata a samu jiki ya huta. Allati la tatimmu illa bi wujudin nahar, ba yiwuwa a samu wannan a dai a yi wace ya wace sai samu da haske wani nur da haske. Ja'ala Allahu laila wa sakana, sai Allah ya ba da dare bayan an huta an wahala dan a natsu. Yaskunu fihi al-adamiyun, wanda dan adam ne ke samun wurin natsuwa ya huta cikin sa. Ila durum, zuwa ga gidajensu, wa manamihim, da wuraren kwanansu. Wal an'ami, da sauran dabbobi, ila hawa, zuwa ga kogunansu. Wa duyuri ila akaha, su kuma tsuntsaye zuwa ga wuraren abin nan gizon ɗinsu. Fa ya khuzu nasibaha min rahatin, kowa halittun ga na Allah da waɗanda ka gida da waɗanda ka rame da kowa ya samu nahi rabo da zai riƙa wani hutawa. Summa yazidu Allahu zalikal bidiya, sannan bayan jiki ya huta Allah ya kauda wannan kuma hutawa da zuwa haske, sai a kuma samun wani haske a hito da a ware rigimar buɗe duniya. Wa haka za abadan ila yawmil qiyamah, haka duniya ka tahiya dare da yini har ranar kiyama ta tsaya. Wa ja'ala ta'ala shamsu wal qamara husbanan, Allah ya sanya rana da wata dan kirgiya, bima ya arfu al azminatu wal awqat, dan a san lokuta da zamunna. Fa dhabbidu hasal awqatul ibadat, dan waɗannan lokuta a tsare su don yin ibada. Yanzu lokaci kaza ya ate ayi wa ajilul mu'amalat, da kuma magaggauciyar mu'amala ta duniya. Wa ya arfa biha maddatu ma yamdi min al-awqat, kuma da waɗannan rana da wata na ɗan adam ka sani lokaci nawa mun kaɗi ba yanzu. Allati laula wujudu shamsi wal qamar, da Allah bai samar da wata da rana ba, wa tanawuluhuma da amfani da suwa, wa ikhtilafu ma cancanza su, lamma Arafa zalika al'amatu nas, da dukkan mutanen duniya ba su samu sanin waɗannan abubuwa. Washtaraku fi ilmihi, sun yi tarayya na ga sanin yanzu lokaci kaza yayi da samar da waɗannan, bal kana la ya'rifuhu, sun zan ba dan haka ba za su sanin waɗannan abubuwa illa afrada minan nas, ma su gane wannan sai ɗaiɗaikun mutane waɗanda Allah ya wata su bayata da ba da ijtihadin ko su bayan sun yi nasu ƙoƙari.
Wa bidhalika yafutu min masalih ad-daruriyya. Da wannan inda Allah bai yi dare da yini ba, da lura dan adam za ta kuce da yawa. Ma fatata wadda ba ta kutuwa yanzu. Zalika taqdirul mazkur. Wannan kaddarawa abun ga da muka ambata mai yin su taqdirul azizul alim. Kaddarawa na wanda aka gagaron hikima mai masani. Allazi min izzatihi, wanda daga cikin hukatai in ga lahul makhluqatul azima, dukkan halittu masu girma sun miƙa wuya zuwa ga Allah. Wajarar muzallatan musakharatan bi amrihi, suka gudanu da kankan da kai da miƙa wuya da jayuwa ga umarnin Allah. Bai haisu la ta'atta ma haddahu Allahu laha, ta yadda kowace halitta ba ta karge inda Allah ya tsayar da ita. In an so a yi ka maciji ka ce a'a wallah ni ka Allah ba a yi na maciji, a dai ni kaza haka za a yanka. In an so a yi ka wata dabba haka za a yi, kai ma da aka so a yi ka dan adam haka aka yi ka. Sai aka aiko ko dan mutum aka ɗauka Najeriya baka fata ko bakan mata ƙasan matsala, ba ka iya canza kanka. Ta ni wallahi na kuma ɗan Afghanistan nan dai an ka yi ka baki a kore ƙirya, ga bakar fata, ga bakar zuciya, ga bakar aniya, ga bakar manufa, ga bakar nan shugabanni. Allah ka sauwaƙa mana Najeriya ai biya yawa, Allah ya kawo mana kadura. Wannan babu mai iya canza tsaye da Allah ya so. Wala taqaddamu anhu, kuma babu mai gabata ba a tashi in ka ce a'a an tashi in ka sai 2013 za a yanka abin nan 2020 30 aka ce mata sai ka ce a'a Allah ni yanzu duka son a yi ne, kowa san da aka so a zo shi. Wala ta'akharu, kuma ba a cimma lokacin da ɗinka yayi ce a'a yanzu ban shirya ba Allah a bari dai haka da kowa yana tahiya na, saboda aikin mai kaddarawa na yadda ya tsara abin da ayi. Taqdirul aziz alim allazi huwa min izzatihi, wanda daga cikin girma na in qadar lahul azimatan. Wala ta'alim allazi ahada ilmuhu, wanda iliminsa ya game bi zawahir wal bawadin, da bayyane da ɓoye, wa awail wa awakhir, ya san farkon ƙarshe da farkon al'amari da ƙarshen sa. Wa min adalatil aqaliyya ala ihadati ilmihi, daga cikin dalilai na hankali masu nuna kaiwaye wa ilmin Allah da komai. Taskhirihi hazihi al-makhluqat al-azima, yadda Allah ya hora waɗannan halittun Allah masu girma rana da wata suna aiki ala taqdirin nizamul badi, kuma aka yi su bisa ga tsari na ƙwarewa, da ganin tsarin rana da wata da halittun da ke ciki akwai ƙwarewa ga aikin, wanda ka ba a cewa a sai da aka yi daga ba aka gano akwai gyara, kowane an yi shi cikin ƙwarewa. Ta hayyar uqulu fi husnihi wa kamalihi, hankalin ɗan adam yana ɗimocewa a wajen cewa sai ya gano kaifiyar hankalin yadda kyawun wannan tsarin yake da kammala ta ba ya iyawa, wa muwafaqati da yadda ya dace da kowane al'amari, lima salihil hukm wal hukmi, ga masalolin al'umma da kuma Allah. Allah ya ce
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Hayyo tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana ayyukan da Allah ya yi don amfana da ɗan adam a cikin wannan rayuwar duniya. Allah ce huwa allazi ja'ala lakumun najuma litahtadu. Allah shine wanda ya ba ku tarmamu don ku samu shari'a. Malamai sun ambata suka ce shi watanni suna da abubuwa guda uku tarmamu. Na farko dai akwai wannan shiryar da al'umma ga tahiyar dare. Masanin tahiyar tarmamu da dare yana iya gane ina gabas take ko an ɗimoce, saboda dare bai da wuya mutum ya ɗimoce cikin dare in ana tahiya, dan da nan ɗaya mata ɗabi mutane. To amma in ga ana tarmamu da su ana gane ina gabas take kuma ina na mun ka dosa. Sannan kuma Allah ya yi tarmamu rujumar lishayaɗi don jefa shaiɗannu. Na uku Allah ya yi tarmamu abin nan don ƙawace sama. In ka ga sama za ka haske. Suka ce waɗannan abubuwa guda uku wanda ya ƙara wani abu to ya ƙarta ƙur'ani. Don haka duk wani ilimin da za ka kawo na tarmamu in ya wuce haddin waɗanga, don yana ma suka ce wa kana iya neman sanin ilimin nujum tarmamu, amma ya baka tsayawa sanin yadda za ka sanin lokuta da sanin yadda za ka yi Mu'amala da ka wuce zuwa sanin wani ilimin tarmamu daga nan, to ka harci da ka sihiri da ka za ka komawa. Allah ya kare mu. Allah sai ya ba mu waɗannan tarmun tarmamu litahta dudan shari'a bai hada suwa fi zulumatil barri wal bahr. Idan kuna cikin duhun tudu, kuna tahiyar ƙasa ko da dabbobinku, kuna gane ina gabas in ga alƙibla ta rikice muku. Haka cikin ruwa, bai da wuya cikin ruwa a rikice, musamman manyan ruwa. Ruwa na za ka dibi iyaka idonka, baka san inda ake ba. To in ana tahiya da daddare, shi ma gabas na rikicewa. Da tarmamu ana gane ina an fuskanta. A da fassalna ayat, Allah ya ce mun ɗaiɗai ga ayoyi, liqaumin ya'lamu, daga masana za su gane hikimar aikin Allah da yayin ayyuka. Allah ya samu cikin su. Ahina tashabbaha alaikum masalik, Allah ya ba ku wa'annan tahiyar da tarmamu lokacin da al'amari ya rikice muku na tahiya. Wa tahayar sayaratul masaliku, tahiyar matahi kuma ta rikita gare ya samu ɗemuwa. Waje Allahu nujuman hidayati lil khalq, sai Allah ya samar da tarmamu don ya shirya da mutane ila sabili, zuwa ga hanya allati yahtajuna ila sulukiha, wanda suke buƙatuwa ga sansalin misalin da maslahasu wata jihar da kasuwancin su wa asfarim da hanyar ta su. Min hannujumin, daga cikin su akwai kawo wannan tarmamun da Allah yi. La tazulu tara ba, akwai tarmamun da ba su gusa, kullum suna nan. Wala tasiru an mahalliha, a tsawon shekara in ka diba tarmamu ba ya ɗagawa, shi nan Allah aje shi. Akwai tarmamun da haka nan. Wa minha, daga cikin tarmamu, ma huwa mustaqirrun tasiru, akwai wanda ba tabbatacce na ba yana ɗagawa. Ya arifu sayrahu, ana gane ta yati ahlul ma'arifa bi zalika, ma'abuta sani suna gane wannan. Ya arifuna bihil jihat wal awqat, kuma da waɗannan tarmamuna ana gane ina gabas take da lokuta. Wadalla ayatul azima wa nahwa, wannan aya mai girma da muka sun nuna mana alama shirta alimin sayar kawakibi, ga neman ilimin tahiyyar tarmamu wa mahaliha da kuma gidansu, allazi yusamma ilmu tasir, wanda aka ce ma ilmin tahiyyar tarmamu. Fa innahu la tumul hidayatu, shiryar da al'umma ba ta samuwa sai da wannan. Duniya dan adam na buƙatar tahiyya dare tara kamawa ko baka da shiri, to in ɗaimuwa ta kama ka, Allah ya tarmamu don ya shirya da kai ga hanya. Wala yamtakmikinu illa bi zalika, sabbatar da haka bai samuwa sai damu da waɗannan watannu. Ba daga bayana ba Allah ya yi ɗan adam sai ya gane cewa a to a yi mai tarmamu da shi da shi tun ran da aka yi duniya an yi tarmamu. Ko ɗan adam ya zo ya aska tarmamu, sannan aka ganar da shi, to wannan tarmamu shi zai taimaka ma in ka samu ɗemuwa. Allah ce kada fassalna al-ayati, mun fayyace ayai, bayyana wa wadanaha, mun bayyana, mun ɗaiɗaiɗai ga bayananta. Wa mazayyana kullu jinsin wa nau'in minha min an akhar, mun ɗaiɗai mun fayyace kowane nau'i daga wajensa. Bi haisu saral ayatul lahil badiyatin zahira, don ya zama ayan Allah suna bayyana ga hili, amma li qaumin ya'lamun, ga ma'abuta sani, ay li ahli ilmi, ma'abuta sani wal ma'rifa da ganewa. Fa innahum alladhina yuwajjahu ilaihim al-khitabu, da suna Allah yake magana da suwa, wa yadlabu minhu al-jawab, kuma suna ake neman ansa gare su. Bi khilaf al-ahli al-jahl wal jafa, sabanin ma'abuta jahilci da aibi, mu'ridina an ayatillah, masu kau da kai ga ayoyin Allah, wa an ilmin, da ba da ilimi, allazi ja'at bihi ar-rusulu, ba su ba da ilimin da manzon suka zo da shi ya. Fa innal bayani la yafiduhum shay'a, duk bayanin da Allah kai bai amfani da waɗanga, dan ba hausa shari'ar annabawan Allah. Wa tafsilil fayyace abu la yazilu, bai gusa musu alam talabasan rikitar a cikin su. Wal idahu, ƙarin bayani, la yakshifu, bai kuranyewa lahum gare su mashkilata mashkila suka cikin ta. Wa huwa alladhi ansha'akum, Allah ya ce
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع.
Na'am.
قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma ɗan adam yadda samo shi wannan duniya da zaman shi duniya, hanya na zuwa zuwa har a kai wurin da in an kai ƙarshe babu wurin gaba. Na farko dai an fara yanka kana cikin mahaifar tun daga ran da Allah ya duniya, sai da ya duk ƙwara halitta za a yi da duniya, wanda aka ce ma alamun zarra. Bayan mun zamo can, yanzu muka dawo kowa cikin tsatson mahaifar babansa, daga baya ya zamo tsatson cikin uwa tai.
Ina ta yi har ya zama mutum, mudda ta wuce garai ya bar nan ya taho duniya. Kwanukan da aka ɗiba mai duniya suka wuce, shi ma ya bar duniya, sai ya shiga madakata barzahu, inda za a aje kowa da kowa a haɗu. Bayan gama barzahu to akwai ranar ƙarshen da gidan da in an ce babu wani gida gaba ne. Allah ka sauwaƙa mana. Allah ce huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida. Ya ku mutane ku sani Allah yana tabbata mana shine wanda ya kage mu daga uba guda, halitta guda, shine Annabi Adam. An samar da mu daga gare shi, kuma wa mustaqarrun wa mustada'un, muka yawata da ku. Akwai wuraren matabbata da in an tai ba a juyawa, akwai wurin ajiya in aka tai ayi kwana biyu a wuce ai gaba. Haka dan adam yake tahiya har ya kai inda ba a komawa gaba. Allah fassalna al-ayat, mun fayyace ayoyi ga mutane don su gane girman Allah. Ka tuna sanda kana cikin ciki ka ƙara zama wannan hukum ba komawa, kuma ka zo duniya kuma za ka ƙara zaman duniya, kuma shikenan ka tahina. Wanda ka cewa wai ana iya rayuwa nan duniya a iske wani mutum ya kuma rayuwa a China ko America, wannan ya karta da Qur'ani. Qur'ani in an ka mutu an mutu. Rayuwa wannan ita duniya Allah ya mata mutashabihi. Wai suna ba da misali ga masu ƙoƙari su tabbatar da wannan. Wannan akwai tunanin arna, akwai tunanin masu cewa musulunci na, musamman cikin aƙidar Shi'a suna da wannan cewa mutum na iya rayuwa nan ya tashi kuma wata ƙasa ya kuma rayuwa. To suna ba da misali, ai wata rana kana zuwa kaga wata ƙasa ko yanayin wani dutse ko yanayin ya daji, sai kaga ya dace kamar ka taɓa ganin iri ne. To sanda ka yi waccan rayuwa na ka taɓa gani ne, yanzu da ka dawo no. Yanzu nan ka je bakin fadama inda adda fadama, sai ka ga yayi ma wata kama da wata fadama da ka taɓa gani ga yanayin tsari da itace. Ko ga hanya ko za ka je ka tsarin ko gari ko dutse ka ga ya dace kamar irin tsarin gari kaza. To wannan ba shi ne ba, a Allah yana yan abu kullum mutashabiha. To ba kai ma kanka ba ga ka dan adam ba, wani sai ya gane ka ya ce wani na, sai ya ce ba iske ba kai na ba, yayi kama da kai. Don haka kana iya ganin tsarin duniya ko icce ko itace ko tsarin daji yayi kama da wani tsari da ka gani. Amma cewa in an yi rayuwa nan wai ba sai an koma ba barzahu, wai za a koma tashi wata ƙasa, ƙarya ne. Tashi gudana tashin kiyama, wannan kuma ba sai ka shirya ba, kamar ɗaya za a ta yi. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya kaga ku daga rayuwa da wa huwa Adamu alaihi salam, shine annabi Adamu uban halittu baki ɗaya wa mutane. Ansha Allahu minhu hazal ansar alami, da wannan Allah ga annabi Adamu na Allah ya kaga wannan unsar, waɗannan al'umma ta ɗan adam, allazi qada mala al-arda, wata cika duk duniya, wa lam yazal fi ziyada wa namu. Kuma wannan halitta ta ɗan adam duk da kisa na Allah da kisa na mutane da sharrukan ɗan adam bai gusa ba, kullun ƙaruwa ta kai. Da in kai ji wata rana a ce an yi rigima an kashe mutum 40,000 zama guda, ko an kawo wani bala'i ya to ya kashe mutum dubbai, irin waɗannan abubuwa da a ce Allah bai kawo su ba da duniya da za su iya kai wa ɗan adam ba. Amma shi hikimar Allah na yake rage wasu bar wasu, kullum ɗan adam ƙaruwa ya kai. Amma akwai tunani na ɗan boko bature da ke son ya mai da ɗan adam ƙasa ga biliyan guda, biliyan 2. Duniya bai kamata wuce biliyan 2 ba. Wannan tunanin ɗan adam wanda ba kai ba kai ma yanka an kai ne an kai. Don me za ka cewa wai kai gusa? Wai in yawa ta yawa duniya za ta kai gama ba a ci da kai, ƙarya ne. Duk wanda ya san shekara 40 da suka wuce mulkin Shagari a Najeriya muna da mutum miliyan 100 na bisa gama wani bai ko kai ba. Duk da azzalumai da maciya amana da akwai a ƙasar ga, arzikin Shagari babu shi kwata ta yanzu, kwata arzikin Shagari yanzu a hishi abinda akwai yanzu babu kwata ta sa'annan lokacin Shagari. Yawan ɗan adam bai ƙara arzikin ba. Ma'aikatan nan da an haƙago sun yi lokacin Shagari yawa. Kamfanin da sun kashe kamfuna aisu yancin amana.
Abubuwan da akwai, makarantun ne da ma'aikatan ne da akwai, babu su da yawan ɗan adam babu su, amma arzikin ya ƙare. Da yawa na ƙara arziki, da tunin arzikin Allah ya ƙare. Ubangiji da Allah da ya yi aunakar duniya ya yi ta isassa. Kai dai kowa yana rayuwa da abin da an ka bashi, ko kuma an ƙaddaro ka amma aka gama ka da wani azzalimi ya canye ma haƙƙinka, sai kun tai lahira ya baka abinka. Amma aunaka kowa na nan, aunaka wadda Allah ya kawo tana nan. Kuma duk nan da ka gane biloniya muke, wasu 'yan adam na azzalimi suka ce yi mana haƙƙinmu, kuma ba ƙare ba wai don rashi na ba, sun canye haƙƙin muna. Allah ya sa za a biya mu abu mu ranar biyan bashi. Amma kawai aunakar da Allah ya wa duniya, ɗan adam bai ƙare ta. Sanda duk yana ganin cewa ya cimma wani abu ya ƙare, to Allah ya hito da wani abu wanda zai ƙara ɗauka ɗan adam. Allah ta'ala ya sa mu gani. Shekara 40 Sakkwata ta yanzu bata kai kusan rabin ta akwai ki da bata kai rabin haka ba. Kayan a yi jihar Kebbi, kadiba lokacin nan ana Sakkwata da Kebbi da Zamfara game, amma Sakkwata bata kai rabin yawan yanzu ba. Yanzu an hidda Kebbi, an hidda Zamfara, amma kuma garin ya ragu. Kana guni da abin da ba naka ba, dan guni wai ka kashe mutane, wai ka a rayu. Abincin wa ga hannunka, naka ma baka an kai. Allah ka shirya da muwa. Allazi qad tafawwat fil akhlaqihi wa khalqihi, wanda Allah da ya yi dan adam, halittar dan adam da ɗabi'un su su fifitu. Akwai wani an halitta da haƙuri, wani juriya, wani ƙauna, wani so, wani gaba, wani hushi. Wani halitta ta mallan sai ya baka shawa, wani ƙofa Allah ga kawaka ga abu can cikin ƙasa, babu kyan gani, babu kyan kara, kuma an baka yana ba rikici ko bala'i yana bari ne. Allah ka sauƙa mana. Wa ausafihi, da siffofi, ga mu horare, ga wasu baƙaƙe, ga wasu gajeru, ga wasu dogaye. Tafawata la yumkinu dabtuhu. Fifikon da Allah ya wa ɗan adam, jinsi guda ne na ɗan adam, asali uba guda, amma fifikon da Allah ya yi daban-daban ya nau'in ɗan adam. Ɗan ɗan adam bai iya ci musu ce ya tsara yawan kaza ne, wala ya dirku wasu bai iya siffanta shi. Ko yanzu ka zo cikin gamunan baƙaƙe maki, amma da ka ga bai yarbe ba sai ka ce wanga bai yarbe na ba, jikin shi ka gwada ma bai yarbe na. Da ka ga wanga bai filata ni, jikin ka gwada ma bai filace na wanga. Da ka ga buzu haka na, in ka koma ka ga in gala sai ka ce wanga ba nama na ba. In ka ga in yamuni da ka ga ba kala ku guda ba, amma kuma duk baƙaƙen ne. Buzu daban, bazabar mai daban, gahi nan kowane nau'i Allah ya shi daban-daban. Waje Allahu lahum mustaqarran, Allah ya sanya musu akwai matabbata, duk a gama rayuwar duniya akwai inda za a haɗe. Muntaha yantahuna ilaihi, akwai makurar da za a ƙure gare. Wa gayatin yasaquna ilaiha wa huwa darul qarar, akwai ƙurewa inda za a gargada kowa sai mun haɗu da mai na ƙwaran da mugun da na jiya da na yau, za a haɗe wurin matabbata gidan da za a dawoma. Allati la mustaqarrun wara'aha, wanda ba wani tabbata gabanai. Ba ka cewa to ka gama zaman duniya, ka yi na lahira, to yanzu ina an kai, babu shi. Shi da gare an kai ƙarshe. Wala nihaya fawqaha, babu sama gare inda za ana. Wa hadhihi dar, wannan gida, hiya allati khalaqa lisakaniha, ita wannan gida an halicci dan adam dan zamanta. Wa aujada fi duniya, aka samar da dan adam a duniya, li yas'au fi asbabiha, don shi aiki ga dalilan da zai yi aiki da duniya. Allati nash'at alaiha wa amara biha, inda ya tasa kuma aka raya akai ne. Wa auda'ahumullahu aslabal abahum, na farko Allah ya aji dan adam cikin tsatson uwayensu, aka cira ta su wa arhamu ummahatuhum, suka fada cikin mahaifan uwayensu. Thumma fi dar dunya, sannan suka faɗo gidan duniya. Thumma fil barzakh, sannan suka shiga kabarin su. Kullu zalika ala wajhin wadi'in, kowane aiki an kai an yi shi da ƙwarewa. Da kana cikin ciki an tana dama abin da ya dace daga cikin cikin nan. Ce wato ai kana cikin ciki, yaya za a yi ɗaukar nama ka kaɗa ta ko baka taune ba, ka ba ta awa 3 ka gani tana haitowa ta naga naga.
Amma nan cikin Allah ya halicci ɗan adam. In ka kuma cikin ƙasa an ƙare. In ma yaro hitowa ma haka yi, bai kawo ba, bai hito ba, in aka yi wasa ya samu matsala, ko yara ya rayuwa da illa, saboda an ƙare mai can nan shiri kuma bai zo ya samu ga da buƙata ba. Haka amma aka tsara da ƙwarewa da ka zo nan duniya sai aka fara baka abinci da nono, shi ɗaya abincinka, saboda baka da ya hauri, ba a ce ka ci nama ba. Duk wani abu mai ƙauri hanjinka bai ima, sai aka hore nono ma'aiharka, a nono ma'aihiyarka. Duk da take kamar ba ta ganin ba ta nono, tana aihuwa sai ga nono ɗaya kamu. An shirya nonon daidai da guda, sa'an nan shi a buƙatar ka. Kana girma aka ce ka isa yayi, sai aka yi so abu haure. Yanzu an ba da nama da kihi da shinkafa da tuwo da wane ne ka tauna. Yanzu an buɗa ma hanyoyin abinci da yawa. Sanda nono ka isa ka an bar shi shi kaɗai. To Allah shi da ya mallaka ce mana an yi wannan tsari ala wajhil wadi, akan ƙwarewa, allati la tastaqarru wa la tasbitu. An kawo kanan duniya inda babu matabbata, babu wurin tsayawa. Bal yantaqil minha, za ka cira ta ka bar wannan gidan duniya, hatta yusal ila darin, har akai ga gida allati huwa mustaqarr, inda na a gidan dawama, gidan tabbata. Wa amma hadha dar, amma wannan gida, fa innaha masdu'ul wa mumar, nan gidan shigowa na gidan wucewa, kan hanya mun ka shigo. Zango ɗaya na mun kai suwa, amma ba tsayi na mun kai ba. Yumkin kafin sati mai zuwa, ko mai saurare ko mai karatu ko alarama, kowa ya ce wane ya ta hina can ya shi ya ƙara zangon duniya. Laqad fassalna al-ayat, Allah ce mun fayyace muku ayoyi ɗaya bayan ɗaya, liqaumin yafqahun, yafqahuna an Allahi al-ayatihi, suna fahimta ga ayoyin Allah, yafhamuna an hujjatihi wa bayanihi, masu fahimta hujjojin Allah da bayaninsa. Allah ya ce:
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Allah tabaraka wa ta'ala ci gaba da bayyana mana baiwa da ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam a wannan rayuwar duniya, bayan tsare-tsare na halitta da ƙagawa da ya yi tun daga sammai da ƙasai da yawa ɗan adam na su taimaka mai zaman duniya, da kawo shi duniya, da gaya mai abin da ya kawo shi a wannan duniya. Sai Allah ya gaya mai kuma mun shiri, mun tana dama abin da zaka ci, nau'ukan abinci iri-iri, don ka ji daɗin rayuwar duniya, ka yi godiyar Allah ga wannan ni'imar da Allah ya ma, ka bauta ma Allah. Allah ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'a. Allah shine wanda ya muku baiwa ta ni'ima, ya sauka sa muku ruwa daga sama. Wa akhraja bihi minas samarati rizqa min wa akhraja bihi nabata kulli shay'in. Da wannan ruwa Allah ya tada tsaron itace daban-daban, da kowane irin tsiro, da tsiron da kaka ci, da wanda baka ci, da wanda dabbobi ka ci, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba. Fa kharajna minhu khadaran, muka fitar da ɗanyen ice wanda a kore, nukhruju minhu habba, Daga wannan itan ɗanye da ya tasa, Allah ce muka samar da ƙwaya irin abinci daban-daban, dawa, masara, gero, shinkafa, alkama, wane ne, mutarakiban, wanda in ka ga ya hidda zangarniya ɗaya, ƙwayar da ya halitta suna hawan juna, ba ƙwara guda guda ce ba. In ka ga zangarniya gero, ƙwarar da a nan ba ka san ƙirga ta ba. Haka ta shinkafa, haka ta dawa, haka ta maiwa, haka kowane irin abinci yake. Wa minan nakhili, haka mun yi muku nau'uka na abinci na dabino. Min ɗal'iha, daga wannan gundar dabino, ƙinwanu, akwai wani gangamin dabino da ka ‘ya'ya wuri guda shiga mai wuri guda ya ishi ga yaci daniyatun makusanciya wadda za ku ɗiba don ku amfaninku. Wa jannatin min a'nab, ko mun ka ba ku gonaki na inabi, wa zaitun da zaituni da sauran abubuwan da ake yin mayuka da suwa, wa ruman da nau'uka na rumani, duk wani abin da ake ci na kayan marmari, tun daga shi aful, ruman, wane ne, mutashabihan, wasu na da kama da juna ga halitta ko ga siffa, wa gairi mutashabiha, akwai ne ba su kama da juna, babu alaka da kama guda da mangoro da yalo, ko suna da alaka guda duka, amma da kayan marmari na in zoro. Allah ce ku kaula ku kalli ila samarihi, yadda za su kai ranar ɗibar su. Idan suka kai idza asmara wa yan in yana na ya'ya na sai ku ɗiba ku yi amfani da suwa. Inna fi zalikum laayatin, cikin wannan akwai aya, liqaumin yu'minuna, ga masu imani suke amfanuwa da wannan ayoyi. Wa hadha min azmi minnatil azima, wannan yana daga cikin falala Allah mai ni'imar Allah mai girma, allati yadru ila al-khalqu, wanda buƙatuwa suke, mahalittu suke da buƙatuwa da ita. Da Allah ya kawo mu duniya bai yi waɗannan abinci ba, da duniya ba ta zama. Ba ka gane abinci yana da hikima sai ka yunwa ta mace ka, tunda sai ba karya ba ka kai ƙarfe 1 da ka ci ka zama sai gane abinci yana da hikima. Wallahi ka yi jiki ya natsu, zuwa ya karyo, sannan ka samu ƙarfin za ka tashi ka aiki. Allah ya ba ku wannan buƙatunku da ɗan adam min adamin wa ghairihim, akwai buƙatun ɗan adam da waninsa. Wa huwa annahu anzala minas sama'i ma'an mutatabi'an, daga sama Allah ya kawo ruwa masu biye juna. Wa qatal hajatin nasu ilaihi, sanda mutane da buƙatuwa ga ruwan. Wa ambata Allah bihi kulli shay'in, Allah ya tada dukkan tsiro, mimma ya'kulu nasu wal an'am, tsiron nan akwai wanda dan adam ka ci da dabbobi. Fatara'ul khalqu, halittu sikiyo, bi fadlillahi, da fadlan Allah. Fa yabsutu bi rizqihi, su yalwantu da arzikin Allah. Wa farahu bi ihsanihi, su yi farin ciki da kyautawa Allah. Wa zala anhum jadaba wal quhad, dokewar ruwa da fari sai ya daga. Wa farihat qulubu, zukata su ji daɗi. Wa sarafat wujuhu, suka ta haske. Wa hasala lil ibadi min rahmatir rahmanir rahim, sai bayu su samu rahama Allah mai rahama mai jinƙai. Ma bihi yatamatta'una, abin da za su jin ni'mantuwa da shiya. Wa bihi yarta'una, abin da su kiyontuwa na abincin su. Mimma yujibu lahum, abin da zai ƙara musu an yabadhalu juhudahum, su ba da dukkan ƙoƙarin su fi shukurin, daga godiya, man asdan ni'ima, ga wanda ya zubar da wannan ni'ima, wa ibadatihi wa inabati ilaihi, su ƙara zara dance ga bautar Allah da komawa gare, wa muhabbatin lahu, da son Allah. Lamma zakara, sanda Allah yake ambata mana umumin ma yammatu min alma, dukkan abin da ke fita na tsaron ƙasa, wa anwa ashjar, da nau'uka itace, wa nabata da tsaro, zakara zar'u wa nakhala, sai Allah yake ƴaƴan itace, kayan noma, likasaratin da noma, likasar naf'iha ma aka ambaci noma, abin nan kayan noma da kuma dabino, da yawan amfanin su ga mutane. Wa kaunuhum ma waqatan li aktharin nas, domin lokuta na da mutane suka yi amfani da suwa. Fa qala, sai Allah ce fa kharaja bihi khadaran, da wannan itacen goganyen hakukuwa da adanyu Allah ya suwa muku, nukhruj minhu, muka fi so min zalikan nabatul khadar, daga wannan abinci danye Allah ya suwa muku habban ƙwaya. Kwana 2 suka wuce, sati wata ɗaya da ya wuce, in ka zo ka gero cikin daji haki ɗaya na ganye zashawa, amma yanzu shine ake sara ana ɗiba waɗannan. Mutarakibin, shina mai hawan juna, ba'adu fawqa al-ba'd, sashe saman sashe. Min birrin, akwai ƙwaya shinkafa, abin nan ƙwaya na acca, wa sha'ir da sha'ir, wa zurra da dawa, wa ruzu da shinkafa, wa gaida da wani su, min asfa'i zuru'i, da sauran nau'uka noma daban-daban. Wa fi sifatin, da kuma siffa, bi annahu mutarakibin, Cewa Allah ya ce ya siffanta su masu hawan juna, isharatu ila anna al-hububuhul muta'addida, yana gwada mana ƙwayar abinci tana hitowa na ba guda ba ga ƙwaya guda. Wa jami'iha tasdumu min maddatil wahida, dukkan suna ta ga zangarniya guda. Wa hiya la tahtalidu, amma diba yadda ƙwayar gero ka hitowa wata ta ga ta nan suna duka juna, amma wani bai shiga cikin wani, wani bai shiga cikin. Kuma da geron tsarin kana ba na Allah na ba, kai kasan shiga zai cikin wani. Don geron in ya fito in ka murza shi duk shina damewa shi koma ruwa, amma haka ya hito har ya shanya ruwan ya kosa, ba wanda ga shiga cikin wani. Bal hiya mutafarraqatul hubub, suna haɗa wuri guda amma ƙwaya kowace daban take. Mujtama'atul usul, amma asalin su ga zangarniya guda suke. Isharatun aidan ila kasaratiha, wannan yana gwada mana yawan abincin da Allah ya yi, wa shumulin ri'iha wa ghalatiha, da yawan kuma amfaninta da kuma muhimmancinta. Liyabqa al-asl al-bazar, Allah ya ba ku wannan abinci da yawa don abincin kai ku canye ya kare a waye gari an canye shinkafa babu irinta, in ya kare gare ka akwai shi gidan wani. Wa yabqa baqiyatul kasiratu lil akli wad dikhar, sai Allah ya sa a yi abincin da yawa don a samar da wanzance na ci da kuma na ajiya. Wa minan nakhali, haka Allah ya baku da akhraja Allah, Allah ya tada dabino min dal'iha daga gundarsa, wa huwa al-kufru, abin wannan gundar tashi, wal wa'a da jakar da yake fitowa qabla zuhurin qunwat, gabanin hita wannan dumbijan nashi wanda gangamin dabino. Wa yakhruju min zalika al-wa'a, da wannan jakar da dabino ke tarawa sai a fitar da qinwan, wani dumbijan dabino da ne tun mai kusancin ɗiya, ai qaribatun sahalatun tanawul, ya'ya kusa da juna masu sauƙin ɗiba, matadawwalatin ala man aradaha, mai sauƙin ɗiba ga duk mai son su, bai haisa la yas'aru tanawuli min nakhalin, ta yadda ba su a cewa wuya ɗiba ga dabino. Wa in ɗalat, ko dabino ya tsawo, Allah ya sauke tatta mataki, fa innahu yujadu fiha karbun wa marafiqin, ana samun abin da ake takawa a tai, yashalu su'udaha, wanda ka saukar da zuwa ga dabino a dubu ɗayan. Akhrajallahu bil ma'in jannat, da wannan ruwa Allah ya tada ƴaƴan itacen na gonaki daban-daban, min inabin, akwai inabi, wa zaitun da zaitun, wa ruman da ruman. Wa hadhihi ashjarun kathirun naf'i, waɗannan ƴaƴan itace na masu yawan amfani, azinatul waqa, masu yawan abkuwa. Wa zalika hassaha Allah bi dhikrin, dai hina Allah ya ambace su ga kibance su ga ambato, ba'ad an amama jami'ul ashjar, bayan yayi magana ga dukkan itace sai mace ɗin ga daban wanda ba ta tsaro. Wa qala, ya ce mutashabbihan wa ghayra mutashabihin, ƴaƴan itacen akwai kama da juna, akwai wasu kama juna. Fa ya hatamil, yana ɗauka an yarja'a ila ruman wa zaitun, ya zama mutashabihin yana ɗaukar ruman da zaitun, ai mutashabihan fi shajara wa waraqi, suna da kama ga ƴaƴan itacen su da ganyensu. Wa ghayra mutashabihin fi thamari, amma wajen itace ƴaƴan itace ba gudana ba. Wa ya hatamil kuma yana ɗauka an yarja'a zalika ila sa'ir ashjar, wannan yana komawa ga itace, wal fawaqi da kayan marmari. Wa anna ba'daha yushbihu al-ba'd, sashe suna kama da juna, yushbihu ba'daha wa yatafaruqu wa yataqarabu fil ba'd al-awsaf, suna kamanceceniya da juna da kusanta ga sauran sufofi. Wa ba'daha la mushabahat, amma saura ba su kama juna. Bayyinin ga hili ana ganewa, wa gaira bayyana akwai wanda kuma ba a gane ga hili. Wa kullun yantafi bihi al-ibadu, duk waɗannan ƴaƴan itace da kowane iri an yi suna don amfani ga bayu. Fa yatakahuna, akwai kayan marmari, wa tatuna, akwai abinci, wa yatabiruna, akwai abin lura. Wa li hadha amara bi itibarin, don haka sai Allah ya yi umarni da lura. Fa qala, ce inzuru nazar al-fakri wa itibar, nazari na tunane da kuma tsayawa a sa tsokaci, ila samarihi, yadda Allah in ya kai lokacin sa, ai ashjaru kulliha khassasaha, Allah ya keɓance su da ambato an-nakhl wa idza athmara, lokacin da ya wayan ida lokacin da nasa, inzuru ilay, ku dibi lokacin da na tai, waqatul idla'ihi, lokacin da ku hudowa, wa waqatul nadajihi, da lokacin da na tai, wa ina'ihi, da lokacin da yake kosawa. Fa inna fi zalika ibra, cikin wannan 'ya'yan ce akwai abin lura. Wal ayatun, wannan aya yastadillu biha ala rahmatillahi, tana ka hujja akan rahama Allah, wa si'ati ihsanihi, da yake walantuwa kyautawa Allah da yake wajudi da bai wasa ga bayu, wa kamala iqtidarihi, da kammala ƙarfin ikon Allah, wa inayatihi li ibadihi, da kuma kulasa ga bayonsa. Walakin laysa kullu ahadin ya'tabiru Wa yatafakkaru, amma dukkan bayi ba kowa ka tsayawa shi tunane ba, shi nazari ga waɗannan hikimar Allah da ayyukan Allah. Walaysa kullul mutafakkir, ba dukkan mai tunane ba, adrakal ma'anar maqsudu, kuma yaka cimma ma'ana abin da aka nuhi. Wali hadha qayyada ta'ala intifa'u bil ayat, don haka ne Allah yake sanya kaidi ga waɗannan amfani da ayoyi, yace bil mu'min, ga masu imani. Fa qala ce inna fi dhalika la ayatin, cikin wannan akwai aya, liqaumin yu'minuna, ga masu imani. Fa innal mu'minina yahmiduhum ma mu'amahum min al iman, su masu imani abinda aka na imani yana ɗaukas in suka yi nazari ala amali mai muqtadiyatihi, su yi aiki ga abin da yake hukumtawa, abin da suka gano. Ba ka canye mu Allah tuwo ba, ga ƴaƴa itace, ka ci tuwo ka ƙoshi, ka ci a kama Afirka ƙara, sannan ka ci a kama ruwan sanyi masu daɗi ka sai ka ci yanzu abin da za a yi ɗi kawai bari mu je wurin boxing ko bari mu je wurin wasanni da sabon Allah iri-iri. Ai shi boxing ma mai sauƙi na, wasu ma suna wurin gidajen barna. A'a, sai ka tsaya kai kallon irin waɗannan baiwa da Allah ya ma, ya baka ci, ya baka sha, ya baka natsuwa, ya baka hankali, ya baka, ya baka. Kai ko ka tashi tsaye ka wa Allah abin da ya kamata, ka gode ma Allah ga ni'imar da ya ma. Wal wazimihi, da abin da wannan aiki yake lizumtawa, allati minha tafakkuru fi ayatillah, wanda zai ka tsayawa kai tunane ga ayoyin Allah, wa intaji mimma ma yuradu bihi, da cin riba abin da ake nihi ga sa, wa ma tadullu alaihi, da aqalan, da abin da take nunawa akai ne na hankali, wa fitratan, da abin take nunawa na ayoyin Allah na tunane, wa a shar'an, da kuma na shari'a. In ka ci abincin Allah a shar'ance da hankalce, me ya kamata ka wa Allah? Ba Allah ba, ko dan adam yayi ma baiwa, zarafi ne za ka ci, godiya za ka yi. In abu ya sa mai gare ka, gaba aka gare ka, in na alheri na shiri na, kana gaba gaba da shi ga abin da ka so. To balle ubangijin da yayi ka ya kawo ka duniya, komi ya shirya ma ya kawo ka, ya baka abin da za ka ci, ya shirya ma komi, wai sai ka canye ma Allah gara ka kare, sai ka ci da kana wani sabon Allah. Allah da hankuri yake. Kai ka san in ba da hankurin Allah ba da sai ka kama hanya, sai Allah ya shanye hannu, ya shanye kafa, a rufe ido ku komi a rasa ito sabon Allah ya tahi. Allah ya sauka mana abin da kai sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu da manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu da gamu Allah ka sanya mata albarka, yan uwanmu da ke buƙatar addu'o'i daban-daban Allah ka biya musu dukkan bukatunsu. Mu ma Allah muna da bukatun mu, wannan haɗuwa ta mu Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, duk bukatun mu na alheri Allah ka ba mu, abinda muka so na rahama Allah ka yi mana, abinda muka tsoro na azaba Allah ka tsare mu. Allah ka biya mana dukkan bukatun mu, ka tsare mu kowane irin sharri. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa, ka tsaya mana ka isar mana ya rabbal alamin. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa, Allah ya rabbal alamin. A wannan ƙasa muna buƙatar taimako daga gare ka da gudunmawa da samun shugabanni na gari waɗanda za su ji kukan mu, su saurari abin talaka su yi shi, ba waɗanda kullum suna azama talaka harazukan iri-iri ba. Ana ansa gare ka amma kai ba ka baka ansa. Allah ka mana shugabanni na gari, Allah ka yaye mana damuwar mu. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lahiya. Akwai Alhaji Hallulu yana nan gida ba lahiya, Allah ba shi lahiya, da abin Abdullahi Bala, da kuma Alhaji Shagari, shi ma Ahmad Shagari. A rayu yadda aka rayuwa cikin ciki haka nan kan rayu. Diba ga duhun ciki, ga duhun mahaifa.